أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah, sarkin sarakuna, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawansa ya sake shigo da mu a cikin wato wannan cibiya mai albarka mai suna As-Salafi Islamic Medicine wato Enterprise. Yau a 3 ga watan Zulhijja, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka wato ainihin zuwa Madina yau 1442, wanda za mu kawo mana ainihin muhimmiyar ainihin maudu'i wanda dukkan ainihin mata ainihin suke da ainihin bukatansa, musamman ma'aurata, wanda ainihin wannan maudu'i wato shi ne karin ni'ima da kuma ainihin sha'awa. Mun yi maudu'i mai kama da irin wannan kusan kala uku wanda ainihin sun gabata. Mun yi kusan shekara 2 kenan ko shekara 3 da suka gabata. Alhamdulillahi, a yaushe idan kana kawo mutane abu kuma suna yabawa, kuma ana samun ainihin wato fa'ida, to a yaushe zanto kana kuma karin bincike akan wasu fa'idodi da za ka ainihin wato taimakawa wato ‘yan uwa al'umma musulmi domin inganta rayuwansu na yau da kullum. Tambaya da wasu mazan sukan yi a wasu lokuta, me yasa a koda yaushe karfinmu ya fi karkata zuwa ɓangaren mata? Tabbas haka ne, musamman idan muka yi la'akari da YouTube channels, Facebook, Instagram, Viber da sauransu. Idan ka ga masu ba da magani ɓangaren maza da mata, za ka ga ainihin shi mai maganin ya fi karkata zuwa ɓangaren mata, saboda mata ba sa ɓoye ainihin damuwansu a yaushe. Sukan bayyana koƙinsu, sukan bayyana ainihin baransu zuwa ga ainihin wato abin da zai taimaka musu domin gyara zamantakewansu na aure. Wannan ya zanto dukkan wani mai hankali da basira zai taimaka musu. Maza 'yan kadan ne wato waɗanda suke da nuna ainihin bukatuwansu. Da haka idan muka yi la'akari da channels da muka yi, wato videos da muka yi, mun yi ɓangaren abin da shafi maza na saurin wato kawowa ko sur'atul kadhb da Larabci, wanda Bature ke kiransa premature ejaculation. Mun yi bayani matakai kusan guda uku. Mun yi bayani wanda ake haɗin Vaseline, mun yi bayani na ɓangaren ainihin wato na kanamfari, sannan mun yi bayani ɓangaren ainihin wato iccen baure, wanda nan gaba insha Allahu akwai wasu ƙarin bayani akan ɓangaren ainihin iccen ɓaure da bagaruwa da sauransu, wanda insha Allahu za mu kawo mana su. Kamar yadda muka yi muku alkawari a baya, muna da ainihin wato maudu'ai da muka yi tanadin su na yau da kullum, wanda za mu rinka kawo muku su a hankali a hankali. A wannan maudu'i shine ainihin sex sweetener, sex sweetener shine ruwansa, wato ainihin wato karin ni'ima da kuma jin daɗin aure ɓangaren mace. Idan mace ya zanto ba ta da ainihin ni'ima, wasu sukan yi wato nuna ainihin yi mana bayani ko magana Akan cewa wasu lokutan ba sa sha'awar mazar, amma sai zanto ko da mijinta ya bukace ta babu yadda ta iya, sai dai kawai ta yi ƙoƙari da yadda za ta gamsar da shi, amma ita ba ta gamsu ba. Malam, me mafita? Mukan ba su shawarwari. Wasu lokutan akwai matsalar sanyi tattare da su. Wata takan ce ta sha maganin karin ni'ima, ta sha maganin karin ni'ima, ta sha maganin karin sha'awa, amma ita ba ta ga sakamako ba. Mukan karkatar da ita zuwa ɓangaren sanyi, wato ainihin infection, wato akwai matsalar infection kenan tattare da ke. Daka idan kika sha magunguna da suka shafi wato karin ni'ima ko sha'awa, sai zanto ko baki samu ba, farkon abin da za ki fara jinyan sa ki koma ɓangaren ainihin sanyi. Yakan ainihin illa ga mace, yakan kuma illa ga mata. Akwai ɓangaren basir wanda shi ma yakan yi illa ga ɓangaren maza, hatta matan yakan musu illa. Amma akasarin abin da muke baiwa mata shawara shine su rinka ainihin wato mu'amala da magungunan sanyi, wanda alhamdulillahi wannan cibiya ta Asalafi Islamic Medicine Enterprise, tun daga lokacin da muka samu rajista daga gwamnati, muka fitar da wani magani mai suna Sharp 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 Sharp. Wannan magani alhamdulillahi ya samu karɓuwa a idon jama'a, ya samu karɓuwa. Muna da ainiya yanzu haka ya kai ga muna da agents masu sadda wannan maganin a Kaduna. Muna da ainihin ɓangaren Kaduna wadda ainihin wata baiwa Allah ita ma take ainihin wato sai da shi a jihar Kaduna. Dangane da waɗanda suke wato arewa, za su iya tuntuɓar mu idan suna buƙatar wannan magani ɓangaren sanyi na infection. Wannan magani na shaf-shaf bai tsaya nan ba, yana maganin ciwon kashi, ciwon gabobi da baki da yana taimakawa, rheumatism da sauransu, ciwon mara do yana taimakawa. Macen da al'adanta ma ya tsaya, idan ta yi amfani da shi, da izinin Allah za ta ainihin ga natija. Wannan maganin shaf-shaf yana da kyau ƙwarai da gaske. Idan kika samu kwalba ɗaya, biyu, uku kika sha, da izinin Ubangiji ainihin za ki ga cewa ɓangaren abin da ya shafi sanyi dai kam ke rabu da shi. Sanyi na kashi, sanyi na fata, duk wani nau'i na sanyi wannan magani yana magance shi. Da haka idan kina shan magunguna da ya shafi ni'ima ko sha'awa sai ba ki ga sakamako ba, abin da muke baki shawara shine ki kuma ɓangaren magunguna da ke ainihin wato na sanyi, ko dai ki tuntube mu, mu aika miki inda wato daga inda kike, ko kuma ainihin mu baki number wacce zaki iya samun ta agent dinmu. Kaduna muke da haka sai mu baki number ta, zaki samu agunta insha Allahu. Masu buƙata akan sari, wannan cibiya mai albarka tana bayarwa akan sari. Magungunan mu muna da su akan sari, akwai wanda kuma muke sai da shi ɗaya ɗaya. Komin kankantan abin da kike da shi na hannu, wato ƙaramin jari, muna da ainihin wato muna mu'amala da masu ƙananan ainihin ƙarfi, muna mu'amala da ainihin masakaita, muna ainihin mu'amala da masu ƙarfi. Alhamdulillah, mu din ma ba ƙarfi muke da shi ba, amma alhamdulillah ala kulli hal, muna da ainihin gwargwadon abin da za ku buƙaci daga gunmu. Wannan cibiya mai albarka a Salafi Islamic Medicine Enterprise, mun fitar da magunguna kala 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 sama da ainihin 21 a yanzu haka. Muna da magunguna na gargajiya, muna da magunguna da suka shafi ɓangaren musulunci, babu na gargajiya ko ƙwaya dai a ciki. Sannan muna da ainihin man shafawa, sannan muna da ainihin sabulun wanka, muna da na kurajen fuska da sauransu. A ɓangaren ainihin magunguna, muna da abin da ya shafi maganin sanyi kamar da na yi bayani a kai, muna da shi da sauransu. Idan muka duba a nan bayana, za mu ga sticker din sharp sharp din gashi a baya, za mu ga shi gashi nan a nan. Muna da su daban-daban. A ɓangaren mai, muna da abin da man shafawa, wato ainihin skin lightening cream, skin lightening cream wanda yana gyara fata ne. Idan baka ce ke, to zai fitar miki da kalanki yadda asalin kalanki.
Yake ba wai zai canja miki kala ba. Wannan cibiya ba ma ainihin fitar da mai wanda ainihin yake canja kala, ba ma fitar da shi. Mu a da sunan mu ba ma fitar da shi ba. Idan kuma kina buƙatar irin wannan, tsakani da Allah, a yanzu haka ba mu da shi a kasa, kuma ba mu da niyyar fitar da shi, saboda ainihin canja halitta yana daga cikin ainihin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake fushi da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi nuna ainihin wato ya yi razanar da ainihin canja halitta, kamar da shi ɗan ya yi alkawari zai yi. Da haka wannan ba mu da shi, amma wanda zai gyara miki fatan ki, idan fara ce ke, ya dawo miki da daidai kalan ki, ya fito miki da shi ya yi kyalli. Idan baka ce ke, zai fito miki da shi kalan naki ya yi kyalli. Duk kalan da kike da shi, da izinin Allah wannan mai na taimakawa. Sannan muna da ainihin turmeric and Arabs shea butter cream. Turmeric and Arabs shea butter cream shi ma mai ne wanda ke gyara fata, yana cire dattin ainihin fata. Sannan wannan shine ɓangaren mai kadan kenan, muna da su kala-kala. Sannan ɓangaren sabulu, muna da ainihin turmeric wato ainihin lightening soap. Ainihin muna da ainihin turmeric herbal lightening soap, turmeric herbal lightening soap, wanda shi ma sabulu ne wanda ainihin ake amfani da shi a wurin na wanka domin shi ma gyara jiki. Bayan nan ga wani sabon sabulu da muka fitar a yanzu haka, ko sati bai yi ba. Sabon sabulu ne wanda alhamdulillah duk wacce ta yi amfani da shi, da waɗanda suka yi amfani da shi, da waɗanda suka samu labarinsa, wallahi babu wanda bai ainihin yaba don gane da wannan ainihin wato sabulun ba. Wannan sabulu aikin da yake yi, wato ana yawanci yadda ake amfani da shi shine a shafa shi a fuska minti ainihin 10 ko zuwa ko minti 30, sannan a wanke shi ko a yi wanka. Ko dai a rinka shafa fuska da shi, ko kuma ainihin a yi wanka da shi gaba ɗaya idan kuraje na fuska a jiki. Aikin wannan ainihin sabulu, abin da ya shafi ainihin wato eczema, wato KSB kenan, wannan maganin yana ainihin wato kawar da shi. Sannan pimples, abin da shafi kurajen fuska, do wannan maganin, wannan sabulu yana kawar da shi. Sannan akwai irin su ringworms, duk wa'annan yana ainihin wato yana ainihin fitar, ainihin yana cire shi. Sannan akwai kuraje jiki irin rashes haka, wannan ma wato wannan sabulu yana ainihin fitar da wayannan kuraje ko baki-baki da ke jikin fata ko a fuska ko a jiki. Wannan sabulu yana fitar da shi da izinin Ubangiji. Sa'annan yana sa it's soften ainihin bin nan, it's soft ainihin skin, yana sa fatar jiki yayi laushi. Idan jikinki na da kaushi-kaushi ko jikinki na da ainihin ƙarfi haka, sai ki iske kamar dutse ko an danne ki. To irin wannan wuraren da ya dunkule ko ya kamar ainihin kaushi-kaushi din, idan kina wanka da shi, da izinin Ubangiji wannan sabulu yana kawar da shi. Wato abubuwan da wannan ainihin sabulu yake yana ainihin yana da ban mamaki. Wani abin sha'awa dangane da wannan sabulu, wato ainihin wannan sabulu, hatta wacce take da ainihin matsalar iska, in tana wanka da shi, da izinin Ubangiji zai rabu da ita, ba zai iya zama jikinta ba. Wani abin sha'awa kenan, saboda a Salafi Islamic Medicine Enterprise, wannan cibiya, muna ruqya, muna ainihin hada magunguna na ruqya. Kamar da muka gani, za mu ga Nuru Shifa a nan gashi, za mu gani ainihin Harikul Jinnul Aswad gashi, wannan ainihin Asarumul Maslul kenan. Nan kuma ga ainihin wato ainihin Harikul Jinnul Aswad wanda ke kona ainihin bakin aljani. Muna da su kala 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 kala, suna nan. Da haka muna ruqya, sannan kuma muna ba da magunguna da suka shafi iskokai, kowane irin iska ne, duk kangarewansa. Idan ki muka baki magani, da izinin Ubangiji za ki rabu da wannan matsala din. Da haka wannan sabulu gashi kamar haka, mun rubuta mishi best skin ainihin care soap, best skin care soap, best skin care soap gashi. Kin gan shi? To haka yake. To wannan gashi. Sannan ainihin da Hausansa shine ainihin wato ingantaccen maganin, wato sabulun gyaran jiki, ingantaccen sabulun gyaran jiki.
Idan kika samu wannan sabulu, za ki ga tambarin mu gashi a kai. Wannan tambarin idan kika gan shi to namu ne, amma idan baki ga wannan tambari a kai ba to ba namu ba ne. Wannan na farko ke wanda ya kamata ki kiyaye wannan, dole ne a samu wannan tambari a kai daga wurin mu. Za ki ga sabulu yanda yake, ki duba shi gashi, za ki gan shi gashi, ki duba shi da kyau. Idan kina da bukatan sa ki tuntube mu, gashi haka da ki tuntube mu. Abubuwan da yanda ake amfani da shi da sauransu, idan kika siya za ki gan shi a jikinsa insha Allahu. Kada mu cika ku da ainihin surutu, kamar yadda muka yi alkawari cewa za mu kawo muku wato mai maudu'i da ainihin yawancin ku za su bukace shi, musamman ma irin matan da suka haihu uku, hudu, biyar suka rasa ni'imansu. Kai tsaye ga ainihin abubuwan da zaki bukaci masu sauƙi, kina mu'amala da su yau da kullum, amma kuma sai ki iske ba ki san yadda ake hada su a ci amfanin su ba. Kamin mu ci gaba da ainihin wannan bayani, kada ki manta, idan ba ki taɓa yin subscribe ba, ki danna mana wannan subscribe inda a kasa wannan video. Sannan akwai wata kararrawa, wannan kararrawan ki danna shi, amfaninsa duk sa'an da muka sanya sabon video zai wayanki za ta yi ƙara, sai ta nuna miki cewa an sanya sabon video. Ita wannan subscribe na da muhimmanci, za ta iya barin mu gane adadin waɗanda suke bibiyan shafin mu, mu san adadin su kuma yawan jama'an da suke bin mu, gwargwadon yawan yadda bidiyon zai rinka ainihin tafiya nesa. Da haka don girman Allah kada ku yi mana rowa. Yanda muka baku, za mu baku wa'anda muke baku magunguna da kyauta, kuma ku taimaka ku danna mana subscribe, ko ba don ko ba komai ku yi mana dan Allah, ku yi mana shi. Allah ya sa mu dace. Kamar da muka ce za mu kawo mana bayani dangane da sex sweetener, wato ruwa ne wanda ainihin wato sha'awa bangaren saduwa ko karin ni'ima bangaren saduwa, wacce ba ta da sha'awa ko ba ta da ni'ima. Ga ainihin abubuwan da za ta bukaci, abubuwa ne guda hudu kacal, abubuwa guda hudu kacal. Na farko za ta nemi wato sugarcane, rake kenan. Za ta bukaci ainihin sugarcane, wato rake. Raken za ki yanka shi, ki yanka shi ƙanana ƙanana. Idan kin samu ainihin sanda ɗaya, sai ki yanka shi gabaki da ƙanana ƙanana, gunduwa gunduwa haka za ki rinka yayyanke shi. Na biyu, idan kika samu dogon rake guda ɗaya, sai ki samu zumanki rabin lita. Sai ki samu ainihin zuma rabin lita, ingantacciyar zuma. Idan za ki yi amfani da zuma, ki yi amfani da sabon saka. Yauwa, ki yi amfani da sabuwar saka, kada ki yi amfani da tsohuwa. Ita din ma idan kika yi amfani da za ta yi, amma ki yi amfani da sabuwar. An fahimta da kyau? Na uku, sai ki amfani da clove seed, wato ainihin kanumfari kenan, garin kanumfari. Sai ki samu cokali guda biyu, sai ki hada, ko kuma guda uku. Ki yi amfani da cokali guda uku, zai fi kara masa karfi. Sai ki samu ainihin kanumfari cokali guda uku. Sa'an nan na karshe za ki samu ginger, wato citta kenan. Cittan idan kika daddake shi, sai ki samu cokali 7, sai ki hada. To wa'annan abubuwa guda hudu da na ambata, wato rake da zuma da kanumfari da kuma ainihin citta, wa'annan baki daya tafasa za ki ainihin tafasa raken, raken za ki tafasa shi da kanumfarin da citta da zuma gabaki da tafasa su, za ki ɗora shi akan wuta mara ƙarfi. Kada ki yi amfani da wutan da ya kasa sosai, sannan kada ki bari ki yi amfani da wutan da ya yi yawa, wato matsakaici. Idan gas ne ki amfani da shi, ki saukar da wato karfin wutan. Idan ainihin wato ainihin gawayi ne za ki amfani da shi, ki amfani da wuta mai dan sauƙi. Idan na stove ne, ki gwargwado dai yanda ba a son wutan ya yi ƙarfi da yawa. Ki bar shi akan ainihin wato wutar, wa'annan hadin guda hudun, ki bar su akan wutar gwargwadon minti 30. Kada ainihin ya gaza minti 30. Ya zanto ya yi minti 30 yana shan wuta, yana tafasa, ya yi minti 30 akan wuta. Bayan ya yi minti 30 sai ki sauke Ki bar shi ya huce. Idan ya gama hucewa, a nan akwai matakai guda biyu da ake amfani da su. Bayan ya gama hucewa, matakai biyu ne za ki amfani da su. Ko dai ki yi amfani da mataki na farko, ko kuma ki yi amfani da mataki na biyu, ko kuma ki hada su. Mataki na ɗaya da mataki na biyu ki yi amfani da su, wato ki hada. Mataki na farko, wannan hadin yadda na yi bayanin, bayan ya huce, sai ki samu mazubinki ko ainihin roba ko goranki, sai ki zuba su a ciki. Wannan haɗi din sai ki zuba, wato ki tace sai ki zuba a ciki. Ki rinka shan cokali 3 sau 3 a yini, ko kuma sau 2 a yini. Za ki iya sha cokali 3 sau 2 a yini, ko kuma ainihin sau 3 ainihin a yini. Haka za ki rinka ainihin amfani da shi. Wannan shan, ki tabbatar kin ci abinci sannan ki sha shi. Ki tabbatar kin ci abinci sannan za ki sha. Cokali za ki amfani da babban cokali ne, ba teaspoon ba, tablespoon da shi za ki yi amfani. Wannan shine mataki na farko kenan. Babu laifi kina iya sanya shi a cikin firiji, amma kada ya zanto kin sanya shi inda zai kankara. Babu laifi kina iya sanya shi a ciki kina sha. Mataki na farko kenan. Mataki na biyu, bayan kin sauke shi akan wuta, sai ki samu misk, farin miski. Faran za ki samu wanda ake kira misku tohara, misku tohara. Akwai ƙanana guda ɗaya, akwai yanzu wanda yake fitowa na Saudiya. Duk wanda kika samu da ya zanto babu haɗi a ciki, kada ki samu wanda yake da mix a cikinsa. Ya zanto pure misk, white misk, ki yi amfani da shi. Sai ki zuba shi a cikin wannan haɗi din, ki juya shi da kyau, ki juya shi da kyau, sai ya haɗu. Gwargwadon yadda kike son miski din, gwargwadon yadda kike son ƙanshinsa ya fito, gwargwadon yadda zaki zuba. Zaka ba shi miski baya yawa baya kaɗan. Sai ki zuba shi a cikin wani mazubi. To wannan haɗin miski din shi ba a sha, sarki ake yi da shi. Kin ga kin sha, sannan kuma kin yi sarki da shi. Za ki sha mamaki wallahi in kika yi amfani da shi. Ba farkon ainihin wato wannan kyautan da muka bayar a yanzu ko da muke baku ba shine farkon ainihin bayarwa da muka ainihin muka yi ba. Mun bayar an yi gwaji gidaje daban-daban, mun bayar an yi gwaji. A yanzu haka akwai masu buƙatar mu fitar da wannan haɗi din, amma kasancewa muna da haɗi daban-daban, kowanne muna da mashi matakai matakai matakai. Da haka kowanne sai mun zo kan gabansa. Muna da haɗi kala-kala. Wannan kala ɗaya kenan a cikin dimbin kalolin da muke da su. Muka baku ƙwaya ɗaya kyauta. Babu mamaki wata rana za mu sake baku wasu kuma kyauta. Amma muna fitar da irin wa'innan. Yawanci irin wannan mukan fitar da na sarki. Mun fitar da ainihin shi, wato wanda muka bayar a yanzu, wannan na ƙarin ni'ima din, mukan fitar da na sarki. Muna da ainihin mai da ainihin tsohuwa yarinya. Mu mai da tsohuwa yarinya, wannan mai da tsohuwa yarinya sarki ake yi da ita. Ana yin sarki da ita. Ita ma idan kina da buƙata, muna da ita agent ita ma a Kano. Waɗanda suke Kano za mu iya baki namba ki nema a gunta. Hatta ita da Kaduna ita ma tana ainihin za ki iya samu a gunta insha Allahu. Mai da tsohuwa yarinya shi ma haɗi ne na ainihin ya sunan shi na ainihin wato na wannan yana maganin matse gaban mace, sannan yana kara mata ni'ima, wannan mai da tsohuwa yarinya din. Sannan yakan taimaka mata a wurin wato koda wurin saduwa ba ta gajiya. Wannan haɗin da muka bayar a yanzu, bayan ya baki ya kara miki sha'awa, sannan zai sa irin mace idan aka kusance ta ta ce ta galabaita ko ta gaji, to wannan ba yana ɗauke mata gajiya ne da izinin Ubangiji. Wannan shine abin da za mu iya kawo muku a yau. Kada mu manta mu a danna mana subscribe, kada muka yi bayani, kuma a danna mana like. Sannan muna kan ainihin Telegram, muna kuma kan ainihin Instagram, muna kan ainihin Facebook, muna nan a wurare daban-daban, muna nan akan WhatsApp. Idan kika je akan Facebook, iyaka ki danna As-Salafi Islamic Medicine Enterprise, za ki ga ainihin wasu a rubuce yanda ainihin kuka gan shi a rubuce a haka. Misali, za ki gan shi wasu mun yi rubutu musamman.
Sannan muna da website na blog wanda duk abin da kike buƙata da izinin Ubangiji, da wahala ki shiga ciki ki rasa abin da zaki iya, abin da zaki ainihin wato sinta a ciki. Muna da ainihin su kala kala a cikin wannan website namu na blog. Za ku gan shi insha Allah a ƙarƙashin screen. Za ki hau Google, sai ki ainihin rubuta www.islamic Salafi Islamic Medicine Center. In ki rubuta Salafi Islamic Medicine Center, sai ki rubuta wato dot ko slash blogspot.com. Da ke haka, da izinin Ubangiji za ki gan mu, za ki samu videos ɗinmu na karatuttukan da muka yi akan duk wata cutan da gwargwadon wanda lokaci ta bamu muka yi. Za ki samu wa'ina kuma suke a rubuce insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.